Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 21 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Haka Rafiq ya wanzu yana tunane-tunanen abubuwan da suka daɗe suna addabar ruhinsa har sai da ya ji kiran sallah, sannan ya tashi ya yi alwala kana ya fice zuwa masallacin cikin hedikwata. A daidai lokacin da RMK ke can yana tunani akan halin da ƙasarsa ke ciki, a can cikin Sanda Estate kuwa biki ake yi yayin da 'yan uwa suka cika titi da zagayen Sanda Estate. Yau kuma suka yi a babban hall ɗin da aka ware saboda tarurrukan biki ko suna ko dai wani biki, har aka yi aka tashi ba ango ba alamarsa. Sai kuma ranar Baba Alhaji ya kira ya sanar da Rafiq ɗin bai san an fara bikin shi ba ne. Mamaki ne ya kama shi, hakan kuma yake tunani wai har lokacin yayi ne haka da sauri, sai dai bai ce wa Baba Alhaji komai ba, ya kashe wayarsa bayan ya gama sauraron shi. Shi biki baya gabansa face tarin ayyukan da suka sha kansa. Yanzu haka ɓoye shirya wata rundunar da za su fita zuwa garin Habar don dakatar da fitar da yara guda 350 da ke cikin mota uku nan da aka rubuto masa message. A ranar kamar yadda ya buƙata, Lukman ya tabbatar masa da ingancin labarin. Sai dai kuma ya yi samo wanda ya ba turo message ɗin ya yi wuya domin an lalata SIM ɗin da aka turo saƙon, gaba ɗaya baya aiki. Ko da ya sa ƙwararru domin a yi tracing location ɗin da SIM ɗin yake, sai aka sanar masa ai layin ma baya nan gaba ɗaya. Yanzu haka ko da suka bi diddigin inda SIM ɗin yake lokacin da aka tura saƙon, sai suka kasa. Ga dukkan alamu kowa ya turo rahoton a shirye yake, shi ma ba wai normal mutum ba ne kamar kowa. Wani ya sa RMK shirya runduna zakakurai haziƙai kuma jarumai 'yan bala'i, don ta iya yiwuwa haɗin baki ne aka yi don a jawo su a kuma samu galaba a kansu. Ƙarfe 5 ɗin asuba ya bi jirgi zuwa garin Abar yayin da jami'ansa suka daɗe da isa tuntuni. Cikin shigar ɓadda kama ta hanyar amfani da baƙaƙen kaya sai wandonsa ne kawai na jami'ai, ya isa inda za su jira zuwan motocin. Cikin awa ɗaya kuwa suka hango su, hakan ya sa cikin ba da umarni ya shiga sanar da jami'an nasa su yi attacking. Nan da nan jami'an tsaron da ke baya suka ringa sakar tayoyin motocin harbi cikin ƙwarewa da lissafi ta yadda motocin ba za su yi hatsari ba. Take kuwa duk motocin suka tsaya a waje ɗaya, haka kuma jami'ai suka zagaye su riƙe da manyan mugayen bindigu. Da ke abin ya zo musu cikin rashin tsammani, don sai da aka tabbatar musu da ba abin da zai faru a hanya har su bar ƙasar ma gaba ɗaya. Daga sama sannan suka fito, amma sai suka ga akasin haka. Wani ya sa ba yi wani barin wuta ba sosai, aka damƙe matuƙan motar aka saka su a cikin motar da jami'an suka zo da ita. Su kuma yaran RMK ya ba da umarni wa sojojinsa uku akan su tuƙa motar sai dai zuwa nasu inda za su kai. Wanda 'yan ta'addan suka tasamma, wato garin Barmaniya. Bai bar garin Habar ba sai da ya tabbatar komai ya koma daidai, haka kuma 'yan jarida da mutan gari ba san me ya faru ba kasancewar a bayan gari ne kuma da daddare. Ƙarfe 11 na safiya ya sauka garin Gashar daidai da ɗaurin aurensa da Zinira awa ɗaya da suka wuce, don ƙarfe 9:30 aka ɗaura auren. Wanka ya shiga tare da bajewa a gado don samun hutu, sai dai Baba Alhaji ya hana shi hakan ta hanyar kiransa a waya. Idanunsa na lumshewa na baccin da yake ji, ya amsa kiran tare da sawa spika, ya mai da kansa kan filo tare da rungume ɗaya ƙirjinsa. Har yanzu shiru, ban ji ka ce min ga inda za a kai maka matarka ba.
Cikin zurfin murya da gajiya da rashin bacci suka ƙara wa muryarsa ya ce, "A apartment ɗin kusa da nawa mana za a sata." Me yasa ba a naka ba Rafiƙullah? Na ma zata inda kake za a kawo maka ita. Kowane gida naka a waje Sanda Estate tun da dai da yanzu baka zama a ciki. Gyara kwanciyarsa ya yamutsa fuskar ya yamutsa sumar kanshi ya ce, "A'a, ka san ina da matuƙar son tsaro ko Sanda Estate kuma zan dawo nan nan na zaɓi zama da ita. Na sani kai ma ka san apartment ɗin yana da kyau sannan bai buƙatar kowane gyara. A sa ta a ciki inda buƙatar gaba in bar estate ɗin ai sai mu tafi." Baba Alhaji zai sake magana Daddy da ke zaune kusa da shi yana jin komai ya girgiza masa kai tare da yi masa alamar ya amsa wa Rafiq ɗin kawai. Hakan ya sa Baba Alhaji ya amsa mishi da to suka aje wayar. Baba Alhaji ya dubi Daddy cikin sigar tambaya. "Me yasa za ka ce ya amsa mishi bayan ka san hakan bai kamata ba?" "Me abu rashin kamatar Baba? Ai ina ganin Rafiq ya fi mu gaskiya don aikinsa mai buƙatar sirri ne, haka kuma aikinsa na cuɗanya da maza ne wanda bai kamata suna ganin matarsa ba koyaushe. Batun Sanda Estate kuma tunda nan ya zaɓa, ai mu daɗinmu ne ko? Kaga dama fatanmu Allah ya wuci zuciyarsa ya dawo cikin zuri'arsa sai gashi Allah ya amsa mana. Shi ne nake ganin kawai mu bi su da addu'a. Wata rana da kansa za ka ga ya ɗauke ta zuwa apartment ɗin nashi." Cikin yarda da ɗan nasa Baba Alhaji ya saki kyakkyawan murmushi wa Daddy. "Allah ya maka albarka kai da ɗan uwanka ya sake shirya mun ku da zuri'ar ku tare da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya." Da amin Daddy ya amsa ya yi wa Baba Alhaji sallama ya fita zuciyarsa cike da farin cikin faranta ran mahaifinsa. Tun ranar da ta tura shaidar saƙon shaidar ta amshi aikin take jira amsa don an ɗauke ta ko kuwa an samu madadinta tunda ta yi jinkirin amsawa. Sai gashi jiya ta samu saƙon tafiya Sanda Estate tare kuma da cewa aikinta na zama ne. Ma'ana za ta zauna ne a can sai sa'i da lokaci ta je ta ga gida. Duk da bata so barin gida ba saboda ayyukan da ke gabansu. Hakan bai hana ta yin farin ciki ba, ta haɗa kayanta cikin akwati ɗaya ta zuba wayoyinta da za ta dinga amfani da su a jikinta saboda sanin za a binciki kayanta kafin barinta ta wuce. Sai laptop ɗin da take mini ta saka a cikin handbag ɗinta da ake kira da mama. Mama ɗin nan wanda ta zuba ƙananan abubuwan ta a ciki. Ƙarfe 5 ta yi sallama da Simira da Baba Mari har ma da mijinta da ya fara samun lafiya. Lukman ya ɗauke ta a mota sai Sanda Estate. Gefen apartment ɗin RMK wanda nan Nira za ta zauna yana cike da jama'a 'yan jere lokacin da Lukman ya fakin. Je ta fito ta tsaya a gefen shi, shi kuma ya ɗauko mata medium pack ɗinta ya gaba zuwa apartment ɗin Rafiq. Cikin tsananin mamaki ƙannen Momin Nira suka bi su da kallo, haka ma cousins ɗin su Daddy wanda dai duk ahali ɗaya ne. Ba wai Lukman ne ban sani ba, kuma mamaki suke yi don ya shiga fat ɗin ba wai mamaki suke don ya shiga fat ɗin RMK ba. Don duk wanda ya kwana ya tashi a Sanda Estate ya san Lukman ne kaɗai yake shiga sashen Rafiq, banda shi ba kowa sai ku Daddy da Baba Alhaji da ba a fiye zuwa suka yi ba. Mamakin su ne da Lukman ya ɗauko mace ya kai sashen ne, ganinta kuma da akwati ya tabbatar musu ba wai tafiyar yau ba ce ko gobe. Wannan ya sa kowa ya cika da mamaki tare da al'ajabi, to wannan wace ce ita? Duk yadda falon ya kai ga haɗuwa haka kuma tsarinsa ya ƙayatar da ita. Ƙamshinsa da ya kama falon ya ratsa kofofin hancinta da zuwa zuciyarta bai sa ta tsaya ƙarewa wajen kallo ba. An ta bi bayan Lukman zuwa wani bedroom da yake kuwa da kicin ɗin fat ɗin.
Wanda yake cikin wani ɗan corridor. Daga bakin ƙofa Lukman ya tsaya tare da juyowa yana mata bayani fuska a ɗaure cikin rashin son raini da wargi irin na manyan sojoji, don shi ma kaftin ne. Ga ɗakin da za ki zauna nan, sannan kuma ki kula da kanki kuma ki tsaya iyakarki. Ki yi abin da ya kawo ki cikin gaskiya da amana. In kika yi haka kin siya wa kanki zaman lafiya har ma da family ɗinki. Akasin haka kuma za ki saka kanki cikin tashin hankalin da ba ke kaɗai ba, hatta danginki sai sun ce wayyo. Girki ne aikinki shi kaɗai kuma za ki yi banda fitowa falo in ba a neme ki ba. Masta na karyawa da wuri. So za ki tashi ki koyi duk aikinki. Ki yi aikinki kafin ya dawo daga wajen motsa jiki, kafin ya tashi da wuri. Yabawa da girkin ki tun farko ya sa ya kawo ki nan. In har kin nutsu kin zama mai gaskiya da riƙon amana, za ki mori oga sosai don ba shi da rowa. In kuma kin kai kanki inda Allah bai kai ki ba, kin bi ruɗin kuɗi, kin aikata wani rashin gaskiya, to ina mai tabbatar miki da sunan ki sorry. Za ki fara aikin ki da lunch ɗin oga idan ya dawo gobe. Yana faɗin haka ya sa kai ya wuce cikin takun jarumta da ɗanyen jini. Tura ƙofar ta yi tana shiga ɗakin jaye da jakarta yayin da take sakin ajiyar zuciya a ɓoye. Aka ce wai rashin sani ya fi dare duhu. Da ya san wace ce ita, da ya san me ya kawo ta, da ya san me ya ƙudurinta, da duk bai zauna ba ta bakinsa ba wajen jero wannan labarin ba. Eh, labari mana, don ita ba ta ga amfanin da za su yi gare ta ba. Duk da ɗakin a share yake tas yana kuma tashin ƙamshi, haka je ta zage ta sake wanke toilet ɗin don alama ya nuna an yi amfani da ɗakinta. Ta yaye bedsheet ɗin da ke kan shimfiɗa ta shimfiɗa nata. Ya daɗa ta daɗa goge wardrobe ɗin sannan ta jera kayanta a mirror ɗin ta zuba turarurruka a kai. Sanin ba za ta yi aiki yau ba ya sa ta kwanta abinta a kan gado. Baccin gajiyar aikin ta ta yi ya sace ta. Ƙarfe 7 saura minti 2 ta farka a hankali ta sake duban ta kan agogon ɗakin, sai kuma ta tashi ta zauna. Sai da bacci ya sake ta sannan ta tashi zuwa toilet ta yi taking ta yi wanka da shower. Ba ta yi amfani da towels ɗin da ta gani ba a cupboard ɗin toilet, duk da kuwa ta gansu sababbi ne a cikin ledojinsu, ta ɗaura nata da ta shiga da shi ta fito. Kan dressing mirror ta zauna ta fara goge kanta da head towel ɗinta da ta taho da shi, sai kuma ta tsaya tsam cikin shan jinin jikinta. A saiɓance kamar wadda ke tsoron juyowa ta waiwayo tare da fara bin kowane angle da wani irin kallo na rashin amincewa kamar mai neman ganin bulan da aka gina ɗakin da shi. Sai da ta karaɗe ko'ina na ɗakin kafin ta tashi zuwa kan wardrobe jikinta bayan dressing mirror, gefe-gefe da bayan gado, sai da ta tabbatar da ba kyamara kamar yadda take zato, sannan hankalinta ya kwanta don har wata ajiyar zuciya sai da ta ƙwace mata. Cikin sakin jiki ta zauna ta gyara jikinta da gashin kanta, ta saka fari doguwar riga, sannan ta koma kan sofa ɗaya da ke ɗakin ta zauna tare da ɗebo wayoyinta da ta fitar daga jikinsa. Kamar yadda ta yi zato kuwa, ɗazu da za su shigo sai da Lukman ya tsaya aka caje mata kayanta sannan aka ba ta damar mayarwa ganin ba komai. Ita kuwa handbag ɗinta sai da macen soja aka sa ta caje ta, na ma duk tarkacen mata ne, sai kuma laptop ɗin da ta mayar da ita bata damu da ganinta ba, ta ce ta mai da kayanta sannan aka bar su suka wuce. Babbar wayar da take amfani da ita tsakanin su ta janyo tare da kiran Mira bayan ta kulle ɗakin. Waya suka yi abin su, Mira na ƙarfafa mata gwiwa, sannan suka yi sallama. Abin ya dame ta don shiru take ji har yanzu a 'yan jarida ba su sanar ba bayan ta san ya ga message ɗinta kuma ta tabbata zai samu kowane bayanin komai. Kamar yadda ta ce masa zai iya bincikawa a cikin message ɗin.
Wani kaso na zuciyar na tabbatar mata da cewa ya ɗauki mataki, yayin da wasu ke tattamar hakan. Ta rasa ina za ta kama a cikin biyu, inda a ƙarshe ta sa wa ranta yadda ta yadda fa cewa ya ɗauki mataki, sai dai ta wata hanya ta daban bisa tsarin shi. Wani ya sa hankalinta ya ɗan kwanta har ta shiga tsara yanayin yadda ayyukanta za su tafar mata daidai a gidan. Ko da ba ta san Mira ta dinga fita operation, amma yanzu in aiki irin haka ya taso dole ita ɗin ce za ta yi, don wannan gurin da take ciki da shi da kurkuku marabarsu kaɗan ne. Zagaye suke da sojoji gaba ɗaya, ga kuma wanda shi ma ya watsa a ƙofar fat ɗinta, ta ina za ta samu hanyar fita? Kai ko ma ta samu ba za ta fitan ba, don ba za ta ba da damar da zai fara zargin ta ba. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.